Daga cikin rahamarsa alaihi salamu ga al'ummarsa akwai jabarul khadir. Jabarul khadir shine mutum a rayuwarsa ya samu wata tawaya wanda yake jin a ransa ba daidai yake da mutane ba. Kullum yana cikin ya shiga mutane zai dinga dan kuskun, zai dinga dan yin baya baya, yana nokewa, yana jin cewa shi bai isa ba. Shine ukuda nafsiya da dan adam zai zama yana da ita, wato zuciyarsa tana da wani abu da turanci na shine inferiority complex. Inferiority complex wanda mutum zai zama yana da irinsa. To in yana da wani abu a rayuwa wanda ya tauye shi, to zai samu wannan. To annabi alaihi da ya ga mutum yana da wannan, sai ma zai ɗaga shi, sai cire masa wannan, sai tura shi cikin mutane ya rayu kamar kowa. Shi ma wannan rahama ce. To mafi yawa annabi alaihi yawa talakawa haka, wanda zai ji ba shi da komai, ba shi da abincin yau, ba shi da na gobe. Wani ma sai ya gan shi yana yanke jiki, yana faɗuwa, a ɗauka farfaɗiya ce, amma yunwa ce. To daga cikinsu akwai ahlus suffa. Wannan guri da annabi alaihi ya ware a masallacinsa ya masa rufi, talakawan masu hijira aka kai su nan, a nan suke kwana, ba su da komai. Wani zai yanke jikinsa ya faɗi, sai a ɗauka farfaɗiya ce, a zo a sa ƙafa a daidai kansa a taka. Dan mai farfaɗiya yana farfaɗiyan, ka ɗauki ƙafa ka ɗora a kansa haka kaɗan, taka kaɗan, fit, sai ga ya tashi. To in aka yi sai a ga bai tashi, sai ya ce musu yunwa ce. Ya ce da kun san abin da Allah yake nufi da wannan, da kun so ya ƙara muku. To amma saboda wato ya jabarin haɗirinsu, ya ɗaga martabarsu, kar su damu, to sai ya sa su a jiki alayhi salamu. Da an samo wani abu na a gidansa, sai ya tura ci a je a kira su gaba ɗaya, su shigo har cikin gidansa alayhi salam, sai a yi amfani da abin tare da su. Shine wata rana ya tura Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce je ka kira ahlus sufa. Huraira ce yana jin yunwa, dan nono ne aka kawo a ƴar ƙwarya haka, sai ce a ji. Aka kira ce na Aisha sha, ta sha. Ya ce Abu Huraira ba su su sha. Ya ce to shi ne ya bani umarni, amma nonon ni kaɗai ma ba zai ishe ni ba, amma kuma ga mutane masu yawan gaske, ya ce in ba kowa ya sha. Abu Huraira dole ya bi, sai ya dinga ba su, kowa sai da isha, nono ya ishe su, ga saura. Sai ce Abu Huraira sha, ya sha, ya sha, ya ƙoce, ce sha dai, ya ce ya sha, na sha, na sha, ya ce sha dai, na sha, ya ce sai da je mashafa turare. Ya ce ya Rasulullah, babu inda zan iya ƙarawa, amma wannan nonon da yake ganin kaɗan haka ishe. Sannan annabi ce to kawo, sai haka ya karkaɗa, sai kurɓe shi gaba ɗaya alaihi salam. To haka yake wa sahabbai domin ya ɗaga su, ya janye musu raɗaɗin abin da suke ji ɗin nan, haka yake musu alaihi salam. Kuma yakan je gurin su ya gaisa da su. Shine wata ran ya je gurin su ai, kamar yadda Abdurrahman dan Samura ta faɗa, da yake ce musu Allah ya nuna mun na ga mutum a kabari, na ga sallah ta zo daidai kansa ta tsaya, na ga azumi ya zo ƙafafuwansa ya tsaya, na ga bin iyaye da sada zumunci ya tsaya daidai guri kaza, na ga sadaka ta je guri kaza ta tsare, mala'iku sun zo sallah ta ce ba dai ta nan ba, bi ta nan, azumi ce ba dai ta nan ba, aka biyo ta nan sadaka ta ce ba dan ta nan ba, aka bi ta nan bin iyaye da sada zumunci ce ba dai ta nan ba. Kaga mutum ya tsira kenan. Sai da ya lissafa musu wajen abu guda 12 a nan saboda kwantar musu da hankali annaba suke yin haka.